Magana da na ta samu akan mutane suna magana akan wai ko ni na saki matana Usaina, wannan maganan ba haka bane gaskiya, babu shi. Tsakani da Allah muna tare, muna zaman lafiya, ba wani abu da ya faru. Ƙarairayi ne kawai irin na mutane da suka shirya suke so su kawo wani ruɗani a tsakani. Sa'annan kuma akwai lokacin da tabbas aka yi admitting nata, ta ɗan yi jinya na rashin lafiya a asibiti nan, asibitin Gombe na specialist, wanda aka yi admitting nata ta kai irin kamar kwana 10, wanda doktoci su ma sun yi ƙoƙari gaskiya, don sun yi nuna aiki sosai a kanta, musamman ma ita inda suka nuna concentration a kanta, sun ba ta kulawa sosai. Ana shi ne gaskiya ta yi rashin lafiya, kuma Allah ya sa ta samu sauƙi. Daidai lokacin da za ta koma gida, ƙanuwan mamanta ta zo suka tafi tare, aka ce ta je ta ga gida, hankalinta ya kwanta, zuwa ɗan lokaci kaɗan za ta dawo mu ci gaba da zama. Don yaran ma yanzu haka suna nan an sa su makaranta kuma sun ci gaba da makaranta, ba wani abun da yake. In kuma akwai wani zargi, kamar zargi da na ji ana magana a kai mafi yawa shine wasu suna magana wai akwai magana na kuɗi da yake kawo cece kuce a tsakani. Ni wannan maganan babu shi, kwata-kwata babu shi. Sannan magana kuma na wai an yi faɗa, an yi duka, an yi wane ne, wannan maganan duk ba gaskiya ba ne, ba wani magana kamar haka.
Wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har zai zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20. Wallahi ba a bani ba, gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku bani rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya ni mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili.
Amma dai finally su familinsa suna ganin cewa ai an ba ta wannan kuɗin. Shi ma kuma sai ya zama yana sa ma kansa ai an ba da wannan kuɗin. So ta zo akwai matsaloli yau da gobe haka da ake fuskanta, amma me, akwai kuɗi da aka tura mata. Mun yi magana haka, mun yi magana, akwai Mustapha ɗan uwanta, an tura mata kuɗi. Da aka tura mata wannan kuɗin sai ta sai foodstuff da kuɗi. Da ragowar kuɗi kuma suna cikin account ɗinta. To wannan ragowar kuɗin shi ya gani sai yake zaton cewa oh, dama an ba ta kuɗi ne, ko yana zargin an ajiye mata a gida ne ana turo mata da kaɗan kaɗan misali ta dinga amfani da shi da sauransu. To na abin shi ya kawo wani issue na daban kuma. To wannan dai kusan shine abin da ya faru. Don haka mutane su san cewa kuɗi da ake cewa an bata ba a bata ba. Ahmad Isa ya yi ƙoƙari wajen a ga an fito da shi, amma zancen gaskiya kuɗin da ya ce za a tara mata, zai faɗi account number ɗinta, za a yi kaza, za a bata, ba a bayar ba.
Assalamu alaikum 'yan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Da fatan kowa ya wayo gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan 'yan uwa 'yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abin da ka mun, ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare ka gabanka daga bayanka. Kullum addu'ata akan haka. Ba zan manta da Fauziya D. Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da 'yan Kano ba, ko ina Nisan Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci gabaki ɗaya.
Fitowa da ne akan in yi magana, bani da lafiya sosai, ina barar addu'a. 'Yan uwa baki ɗaya, ina roƙonku da ku yafe mun abubuwan da na muku, wasu wanda ban musu daidai ba. Bani da lafiya, ina kwance kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20. Wallahi ba a bani ba, gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku barni rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya ni, mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi, ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21 AK, duk wani regular ina godiya da shi. Ina godiya da Special Force. Na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da asbah. Afwan, tun jiya na so na ɗan yi bidiyo, so amma kuma saboda dai na dawo late haka ban samu na yi ba akan abin da ya faru da Husaina. To, ba wai muna nufin mu yi tafdih ba ne ba, mu buɗe sirrin ko ga kaza kaza, amma dai ina ga tunda abin ya kai zarwa, abin ya kai maƙura, ya kamata a ce an ɗan tauna abu kaɗan a kai. Kuma Allah ya sani ba wai don fito da sirri ko wani abu makamancin wannan ba, sai don abin na ɗaya dai ita da kanta ma ta yi magana a kai. Za mu ga wani bidiyon ta da ya yawo cewa ba ta da lafiya da sauransu. So abin kuma ya ɗan shafi al'umma kusan a game. To shine dalilin da ya sa ma za a ɗan yi magana akan iya wannan abin da ya faru. Ba wai za mu yi digging deep into kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru ba ne ba. Amma at least ya kamata mutane su sani cewa a lokacin da wannan abin ya faru, duka ba sai na ɗauko tarihin abin da ya faru ba, kusan kowa ya sani an kama Abbas, an zalunce shi, an yi kaza kaza. Ahmad Isa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun shiga sun fita an sake shi da sauransu. Mutane sun taimaka a lokacin da ake abin nan ɗinta. Akwai waɗanda suka dinga, akwai ni kaina ina ɗaya daga ciki, wanda da su Fauziya D Suleiman da sauran mutane dai haka da suka ɗan tsaya akan a taimaka mata. Bana mantawa ina Borno lokacin an yi ambaliyar ruwa, mun je abin nan. So da safe a lokacin Hajiya Fauziya ta kira ni, D Suleiman, cewa an abin nan, ga abin da ya faru kaza kaza, an ce a daina nema mata taimako da sauransu dai. Muka tattauna wannan maganar. To abu ne dai an yi don Allah, kuma alhamdulillahi abin shi ya mata rana. Wannan kuɗaɗen da aka tara mata su suka amfanar da ita. Domin zuwa yanzu maganar da muke yi, lafiya alhamdulillah. Barka da asuba. Sannu ku. Eh, alhamdulillah. Jazakumullah khair. Amin amin, shukran. Amin amin. So da sassafe, I'm sorry. Yawwa ta kira ni a waya da safe, muka ɗan tattauna akan to ga kaza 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 kaza. Almuhim dai finally shi me yake da suna Ahmad Isa mai Brekete Family ya yi magana cewa za a haɗa mata kuɗi za a bata. To haƙiƙanin gaskiya jama'a shine wannan kuɗaɗe da ake cewa za a haɗa za a bata miliyan 20 za a yi, ba a bata ba. Ba a bata ba. Kuma wannan shine sanadin fitinar. Saboda on one hand su wasu daga cikin mutanen garinsu ma da maƙota da waye suna ganin ai an bata kuɗi. On the other hand shi ma ya yake da suna, shi ma Harun Siman Abbas kenan mijinta, Da familinsa, tunda ai bayan duk wannan abin da aka yi, alhamdulillah, ya samu sauƙi. Lafiya lafiya fa, ya samu lafiya sosai. Don har a lokacin ni na tuntuɓi wasu haka cewa da Allah mu ga yadda za a yi a fitar da shi Egypt. Ko kuma wanda sun amsa akan cewa za a yi komai. So finally dai abin ya zo ya zama ya samu sauƙi, masha Allah, alhamdulillah. Aka ce to shikenan, yanzu a ɗauke su daga Kaduna za ta koma Gombe. Ya koma can wajen familinsa da ita suna zaune. So ba dai sai an dinga ɗauko details ai kaza ya faru, kaza ya faru ba. Amma dai finally su familinsa suna ganin cewa ai an ba ta wannan kuɗin. Shi ma kuma sai ya zama yana sa ma kansa ai an ba da wannan kuɗin. So ta zo akwai matsaloli yau da gobe haka da ake fuskanta, amma me, akwai kuɗi da aka tura mata. Mun yi magana haka, mun yi magana, akwai Mustapha ɗan uwanta, an tura mata kuɗi. Da aka tura mata wannan kuɗin sai ta sai foodstuff da kuɗi. Da ragowar kuɗi kuma suna cikin account ɗinta. To wannan ragowar kuɗin shi ya gani sai yake zaton cewa oh, dama an bata kuɗi ne, ko yana zargin an ajiye mata a gida ne ana turo mata da kaɗan kaɗan misali ta dinga amfani da shi da sauransu. To na abin shi ya kawo wani issue na daban kuma. To wannan dai kusan shine abin da ya faru. Don haka mutane su san cewa kuɗi da ake cewa an bata, ba a bata ba. Ahmad Isa ya yi ƙoƙari wajen a ga an fito da shi, amma zancen gaskiya kuɗin da ya ce za a tara mata, zai faɗi account number ɗinta, za a yi kaza, za a bata, ba a bayar ba. Don haka wanda suke zargin cewa an bada kuɗi su daina ma, ba a bata ba. Shi ma kuma in case wannan saƙon zai je ga familinsa ko kuma ga wanda suke zaton cewa an bayar ɗin, so da Allah sani cewa kuɗi dai ba a bata ba, kuma Husaina ba wai ta riƙe wasu kuɗi ba ne ba ko wani abu makamancin haka. In fact wannan kuɗaɗe da aka bata ɗin abu ne na daban, an yi don a taimaka mata, kuma ba su fito daga wajen Ahmad Isa ba. Kuma an bata ne domin suna cikin yanayi dai haka da abin nan, tunda mun san dai ya rasa aiki, ba shi da aiki. So amma dai kun san ɗan adam wani lokacin da zuciya da haka, zuciya ce ta ɗebe shi da zo dai abin da ya faru ya faru dai, Allah ya tsare ya kiyaye. Amma fa mu sani cewa yana cikin hayyacinsa yanzu, ba wai rashin lafiya yake ba. To wannan shine dai a taƙaice. Allah ya tsare ya kiyaye. Mun faɗi wannan abin ne Allah ya sani ba don a yi tafdihin su ba, ba kuma wai don wani abin nan ba. Sai dai tunda mun ga abin ya kai ƙololuwa ya kamata a bayyana. Sannan kuma in general ya kamata cewa duk ma'aurata su sani suna da haƙƙi akan juna, kuma Allah zai tsaye da kowa ya yi masa tambaya akan haƙƙin ɗan uwansa. To dole ne mu kiyaye, dole ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa inna haqqa shurut an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. So dole cikin haƙƙi da mutum zai tsaya tsayi kai da fata wajen ganin ya cika. Akwai haƙƙin da mutum ya halalta iyalinsa da shi. Cikin wannan haƙƙi akwai haƙƙin tsare mutuncinta da kan mutum ya tozartar da ita, kan mutum ya zalunce ta, kan mutum ya kaza da kaza, kai ya duke ta, kai ya wulaƙanta ta, kai ya abin nan, ya ci da ita, ya duka wannan haƙoƙin miji ne akan abin nan. Haka ita ma haƙƙinta ne, dole ta masa biyayya da sauransu dai. So don Allah mu kiyaye, mu dinga kai zuciyarmu nesa, mu daina kuma ƙoƙarin ganin cewa mun yi zalunci. Allah baya son zalunci, Allah baya zalunci, kuma Allah baya barin wanda ya zalunci. Kuma mutum dole ya tsaya kai da fata ya ga ya kyautata wa iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hadithin Ummina Aisha da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar. So dole dai mu tsaya kai da fata ganin cewa adalci ya tabbata. Allah ya san ba muna ɗan abu ne don a fitar da sirrin su ko don a yi a yaɗa ko wani abu makamancin haka ba, amma mu sani cewa mun yi wannan abin saboda abin ya shafe mu kanmu gaskiya, tunda case ne kusan wanda mun shiga an yi abin nan. To yanzu in ana ganin cewa ai an bata kuɗi, ai kaza kaza, wasu za su ga cewa okay, to ina abin da aka yi mata, to ina kaza kaza, to ko bata gode wa Allah ba, ko ta dawo tana cewa mutane su abin nan. A'a, ba haka ba ne wallahi. A ni bai fito an bata ba daga Brekete Family. Despite wannan kuma ana gode shi Ahmad Isa akan abin da ya tsaya, amma dai fa batun kuɗi da ya ce za a bata, ba a bata ba, gaskiya kenan. Dan kuɗaɗen nan da aka haɗa dai da shi aka yi mata duk abin da aka yi mata, sai kuma wani abin da maybe daban haka mutum ya cire personally ko a taimaka mata da sauransu dai, amma dai ba daga wancan da ake magana akai ba. To.
Wannan shine. Allah ya amintar da mu, Allah ya zaunar da kowa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abbas Haruna, mijin Usaina Ilyasu. Da fari ina son na yi godiya ma Ordinary President Dr. Ahmad Isa akan namijin ƙoƙari da ya yi akan dukkan ɗawainiya da ya kasance ya yi domin ganin mun. Sa'annan ina dole ne in jinjina ma Sanata Tony Yaro don ya yi ƙoƙari sosai akan dangane da duk wani ɗawainiya nawa da na matana da na yarana gaba ɗaya, tun daga barowar mu asibiti har zuwa cikin garin Gombe da muka zauna na tsawon lokacin da muka kasance a wannan lokacin. Sannan akwai magana ma gida wanda shi ya ce zai kama mana mu zauna gaba ɗaya. Ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya nuna a'a, wannan ba damuwa, shi zai ɗauki nauyin wannan, ya kama mana gida muka zauna a ciki. Saboda haka ta ɓangaren 'yan uwana ba wani matsala, ba wani damuwa. Saboda haka na ji daɗi sosai shi ma bisa ga taimako da ya yi a kan abu. Sa'annan kuma ina ma 'yan ƙungiyar Da'awa Foundation Jan Kai na Gombe State su ma godiya sosai akan ƙoƙari da suke yi wajen taimakawa gaba ɗaya. Su ma sun yi ƙoƙari, sun nuna muhimmiyar rawa a kana da 'yan uwanta da iyayenta duka, ganin an haɗa kai an ci gaba da abin da ya kamata. Shi ma na yi godiya sosai akan wannan al'amari. Sannan kuma abubuwa da yawa sun ta faruwa wanda ni mafi yawansu ba zan iya lissafa su ko kawo su a cikin wannan ba. Sai magana da na ta samu akan mutane suna magana akan wai ko ni na saki matana Usaina. Wannan maganan ba haka bane gaskiya, babu shi. Tsakani da Allah muna tare, muna zaman lafiya, ba wani abu da ya faru. Ƙarairayi ne kawai irin na mutane da suka shirya suke so su kawo wani ruɗani a tsakani. Sa'annan kuma akwai lokacin da tabbas aka yi admitting nata, ta ɗan yi jinya na rashin lafiya a asibitin nan, asibitin Gombe na specialist, wanda aka yi admitting nata ta kai irin kamar kwana 10, wanda doktoci su ma sun yi ƙoƙari gaskiya, don sun yi nuna aiki sosai a kanta, musamman ma ita yadda suka nuna concentration a kanta, sun ba ta kulawa sosai. Ana shi ne gaskiya ta yi rashin lafiya, kuma Allah ya sa ta samu sauƙi. Daidai lokacin da za ta koma gida, ƙanuwan mamanta ta zo suka tafi tare, aka ce ta je ta ga gida, hankalinta ya kwanta, zuwa ɗan lokaci kaɗan za ta dawo mu ci gaba da zama. Don yaran ma yanzu haka suna nan an sa su makaranta kuma sun ci gaba da makaranta, ba wani abun da yake. In kuma akwai wani zargi, kamar zargi da na ji ana magana a kai, mafi yawa shine wasu suna magana wai akwai magana na kuɗi da yake kawo cece kuce a tsakani. Ni wannan maganan babu shi, kwata-kwata babu shi. Sannan magana kuma na wai an yi faɗa, an yi duka, an yi wane ne, wannan maganan duk ba gaskiya ba ne. Ba wani magana kamar haka, babu shi. Ranar da za ta tafi ni na shirya na fito akan zan raka su, suka ce a'a, ba matsala, za su tafi. Muna wasa muna dariya suka tafi gida akan za su je su dawo. So magana in kuma wasu ne yanzu suke kirkira wasu abu daban a kanta ko kuma ita ake sa ta ta wannan abun, ni kan ba wani abun da na fahimta dangane da ita da wannan abu. Ba abun da zan ce ma wanda suka taimake ni, ɗumbin al'umman da suka yi ƙoƙari a kai, kamar musamman ma 'yan uwana da ake ta magana akan cewa su ne wanda wai musabbabin haɗa wasu abubuwan da yake jawo da wannan, duk ba haka ba. Su suka yi jinyanta, su suka yi komai nata, su suka duk wasu ɗawainiya da ake so a yi tun daga zamanta har asibitinta, su ne suka yi. Su duk wani abun da zai je ya dawo akan wai ana nuna cewa lallai lallai itan wai su ne 'yan uwan nawa ne ba sa son ta, wannan maganan babu ita. Wannan shine abin da nake so na jawo hankalin mutane, kar su ji ɓangare ɗaya su ce wai ga abin da yake faruwa, su yadda da maganar saboda wani abu daban. Ba haka bane. Gaskiyan magana shine Ba abin da ya haɗa mu, ba kuma maganar rabuwa, ba maganar saki a tsakani, ba wani abin da yake faruwa a tsakani a halin yanzu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.